Mr. Fuad, Allah ya saka maka da alheri. Allah ya biya ka.
Amin ya Amin.
Mr. Fuad, kana ƙoƙari, Allah ya tsare ka. Allah ya tsare ka. Allah ya tsare ka.
Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Bismillah.
Kana ji ko yanzu na hau na ji tattaunawanka da bawan Allah nan yanzu na hau. Wato ka san yadda ka ban mamaki? Wallahi fahimtan kan nan yadda ka yi wa 'yan Shi'a, wato da yawa waɗansu malaman suna ma ina ga wasu fahimce su ba. Da kace ya kawo maka hadisai cikin Buhari guda biyar da yadda da shi. Da ya tashi sai je na selecting hadisan da su suna ganin kaman cin mutunci ne, illa ne ga Aisha in an dangana mata wannan hadisai, sai suka riƙe su. To amma akwai hadisan da da yawa wadda suna cikin Buharin ba su yadda da su ba. To kenan kaga su suna selective ne, wanda ya dace da ra'ayinsu da son zuciyarsu su ɗauka don ya zama hujja akan Ahlus sunna, wadda kuma ya saba musu ki yadda. To kaga wannan ai akwai matsala a kai. Kuma wani abin da ka binciko kenan, ka gano ka fito da shi a duk tattauna ne, abu result din da na gano kenan ya fita. Da har ka iya kace masa shin in ka kawo masa waɗansu guda biyar zai sai kama noke-noke, sai ya fara cewa a'a, shi ai ba duka yadda da su ba. To kenan tunda shi ya zaɓo ne wanda ya yadda da su, kenan aka kawo wanda bai yadda da su ba, kaga ba dai karɓa ba kenan. To in haka ne, mai amfani wannan tattaunawa? Mai amfanin ta? Tunda ya zama selective, son zuciya ne, ra'ayi ne. Eh, to kaga Malam Mr. Fuad, Allah saka muku da alheri. Ni akan me kuke tattaunawa ne kan ne asali kan me ne kan ne dan na shiga ne a ƙarshe na ji kana
Gaskiya ne. Asalin magana Asalin magana, wato Sheikh Dr.
akan me kuke tattaunawa?
Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wato Dr. Tauhidi. Asalin maganan shine wato mataye manzo Allah, shin uwayen muminai ne ko ba uwaye muminai ba ne? Sai wani malami Shi'a ya ce wai sai da Aisha da kanta ta ce ita ba uwayen muminai ba ne, ita uwan mazansu ne. To she akwai wani magana kuma da aka ce maluma sun an rawaito wani hadisai da ya nuna kama a'a, ba haka ba ne, uwayen muminai ne, kuma ayar Qur'ani kuma yayi maganan. To nan ne asalin maganan, shine abin da ake ciki.
Okay. Wato shi dan shi'a din ya kaba hujja da cewan Aisha da take cewa da wani zo ce mata ya umma, na san hadisin, ya ce mata ya umma, ya ke ma'aifiya na, sai ta ce lastu bi ummika, inna ma ana ummur rijali, ni ba ma'aifiyarka ba ne, ni ma'aifiyar mazaje ne. Kenan ka gaban da mata. Wato shine ke kafa hujja da shi ko?
Na'am.
Ina jin kamar haka ne?
Haka ne.
Wato shikenan yana tafiya kamar cewa matan manzon Allah ba uwayen mumine ba ne duka, wato ba maza da mata ba ne, wato maza ne kawai, maza ma wato kawai wajen ba za su aure su ba ne. Ina jin dama kasa wannan ne, na san shine ra'ayin Shi'a.
Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
Don haka ne sai a ce masu to ai akwai Ummu Salma, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda akwai asar nata wadda Imamu Suyuti ya ruwaito a cikin Tabaqatul Kubra nasa, inda Ummu Salma ita ma take cewa ana ummur rijali minkum wan nisa, tace ni uwar ku ne mazaje da mata. To dan shi'an ya dace da wannan? Ya dace da wannan? Tace ni uwan mazaje ne da mata. Kaga kuma wannan magana shi fi dacewa da Qur'ani, dan Qur'ani abin da ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai ya ce wa azwajuhu ummahatuhum. Kaga wannan maganan Ummu Salma shi fi dacewa da Qur'ani, dan Qur'ani ya nuna cewa manzo Allah shi ya fi cancantan rayukan mutane, rayukan muminai, wato bi ma'ana mumina su iya ba da rayukansu akan manzon Allah. Kaga wannan yana nuna girman manzon Allah, darajarsa. To da ayan ta ci gaba sai Allah ya ce wa azwajuhu ummahatum, matan manzo Allah kuma uwarsu ne. Kaga nan sai aka zama an girmama matan manzo Allah kenan, an mutunta su. Farkon aya ta girmama manzon Allah, a ƙarshen aya ta girmama mata. Kaga kenan ayan tana magana kan girman manzon Allah wajen muminai da girman matan manzon Allah wajen muminai. To kaga su yan Shi'a suna zuwa cewa wai uwantaka din, umuma din kawai na mazaje ne.
Kaga idan na mazaje ne, kaga magana aure kenan, kaga magana mutunta da girmama matan manzo Allah, kaga nan bai taso ba kenan. Za a iya zagin su, za a iya walakanta su. Wannan abin da ya shi'a kenan suke tafiya, kuma wannan rashin adalci ne. In suka ce maganan kan maganan mazaje ne, to ai ya kamata a ce da matan manzo Allah suka mutu shikenan maganan wa zuwa juma'a kamata wannan ma ya kare, tunda maganan aure ne. Kaga ai ba da aure su bayan sun mutu. Amma ayan abin take nufi ba wai maganan aure ba ne, maganan girmama ne. In haka ne kuma yana tashin kiyama. Malam Fuadu, an fahimce ni?
Da kyau.
In dai girmamawa ne, yana na tashin kiyama. In ko maganan aure ne, to maganan aya kenan ta riga aikin ta ya kare lokacin da matan manzo Allah suka rasu. In haka ake nufi, in magana aure ne. In magana kawai ba maganan girmamawa ba ne da mutuntawa. Amma in girmamawa ne da mutuntawa, tun suna da rai da bayan ba su da rai, yana na a wajen mun ne. Imam al-Ajurri ya ce wani mutum ya zo ya samu Aisha, sai ya ce mata, Imam al-Ajurri ya ce an zo aka samu Aisha ne, faqila, sai aka ce mata akwai wani mutum yana ce ke ba uwarsa ba ne. Sai ta ce sadaka, yayi gaskiya, ni ba uwarsa ba ne. Abinda Allah ya ce ai wa azwajuhu ummahatul mu'minin, ai ni uwar mu'mine ne. To wancan shi ko munafiki ne, tunda shi munafiki ne, ni ba uwarsa bace. Abinda Aisha ta faɗa ga gaya mata, ta ce yayi gaskiya, ni ba uwarsa ba ne, ni uwar mu'mine ne. Tunda shi munafiki ne, kaga ni ba uwarsa bace. Ka duba abin da Aisha ta faɗa ita da kanta kenan. Ashe wa azwaju ummatun tana nufin cewa menene? Matan manzon Allah da wadda suke raye da wadda ba su raye uwar mu'mine ne, bi na wajen girmama su da mutunta da kuma haramcin auren ma da kuma haramcin keɓanta ma da su. Ai Khadija ta rasu kafin manzo Allah ya rasu, to kenan ita ba ta cikin uwayen muminai? Tana ciki, tare cewa ta rasu ta riga manzo Allah tun a Makka ta rasu. Wannan mutuntawa da girmama yana tare da ita, haka ya biyo kansu Aisha, su Hafsa, su duk yana ayyumul kiyama. Ba za mu suna nan a raye ba da aure su ba, to ko ba su raye dole a mutunta su, a girmama su. Ba za a faɗi wata magana da ci masa mutunci ba, domin girmama su girmama manzon Allah ne, cin mutunci cin mutuncin manzon Allah ne.
Gaskiya ne.
Hurma ne haka take. So gaskiyar magana, Mr. Fuadu, Allah ya saka maka da alheri. Wallahi kana wani yaƙin da yanzu ba a cikin malamai ba kuwa zai iya yi ba. Wallahi Allah ya maka albarka, domin wannan kai kana kare matan manzon Allah ne, kana kare mutuncin su. Ba wanda dai so a ce a riƙa zagin matan babansa, ko da ba ita ta haife shi ba. A ce babanka ne na da mata, wani ya zo na zagin matan baban, ai zai kai ga babanka. In aka bashi zai kai ga babanka, domin yana mutunta babanka, dole ya mutunta matarsa. Duk muna mutunta manzala, dole mutunta matarsa.